Yana faɗa cewa in dai kai ɗan Kannywood ne, ya zama dole ka tallata Bola Ahmed Tinubu. So yanzu wannan magana da wannan daƙiƙin wanda bai taɓa shiga primary school ba yi, ita za ta tabbata the most useless Hausa man to ever exist from northern Nigeria. Let me tell you why. A lot of people, mutane dama za su yi tunanin cewa kamar kasancewan shi mawaki, wannan iskancin da yake da renin hankalin da yake, yana cewa dole sai an zaɓi wanda ba a so ko kuma wanda kake cin ra'ayinka ba ka son shi, har yana fitowa a gudan masana'anta yana faɗa cewa in dai kai ɗan Kannywood ne, ya zama dole ka tallata Bola Ahmed Tinubu. So yanzu wannan maganar da wannan daƙiƙin wanda bai taɓa shiga primary school ba yayi, ita za ta tabbatar muku da magana da ne akan wani bawan Allah da aka bawa national appointment, shekara 3 ya kasa taɓuka komai, ya kasa taɓuka komai na arziki wanda zaka kalla ka iya proudin ka ce, "Okay, ko da ni ba ɗan fim bane, tunda wani wani mu yana gurin kuma an yi abu kaza ba matsala." Miliyan 50 ba mu ga project ɗinta ba. Wannan shi zai tabbatar muku da wancan magana da nake faɗa. Ya za a yi mutumin da yake bai shiga aji ba? Ba hasara nake ba, duk mutumin da ya nema ya samu ina masa farin ciki. Amma idan ka nema gurin sayar da wasu bayan Allah don ka samu, to dole dole in gaya maka cewa jaki ne kai, wawa ne kai, saboda ba a sayar da mutane don a samu. Idan har nema kake yi, ka iya fitowa da ideas. In baka da ideas, ka nema a baka. I don't see any problem idan Rara ya zama mutumin da zai dinga waƙa ma shugabanni suna bashi kuɗi, ra'ayinsa ne, kuma talent yana da. In ka ce Rara ba da talent, ka zama munafiki. Dole kana da talent, kuma dole sai na faɗa da ni ba munafiki bane. Allah ya baka baiwan waƙa, amma dole ne sai ka sayar da mu? Dole ne sai ka je kana faɗa cewa wai duk ɗan arewacin Najeriya, ai wannan bawan Allah gwamnati shi ta fita kowa? Haba, haba, haba! Kaga Davido na haka? Kaga Wizkid na haka? Kaga Burna Boy na haka? Kana ɗaya daga cikin masu influence a arewacin Najeriya. Kaga wa'annan bayan Allah masu influence irin naka a can, su kuma wani yanki daban-daban, kaga suna haka? Akwai Gandun Albasa, shi ma yana waƙa ta siyasa ma Kwankwaso. Akwai Prince Dan Niger, shi ma yana waƙa ta siyasa ma sauran mutane. Akwai mutane da dama suke waƙoƙin siyasa. A Sokoto akwai wani yaro da ake kira, a me sunan shi ma, Oruma, shi ma yana waƙan siyasa. Kaji suna cewa dole dole sai kun yi? No, kai ma mutum aiki biya ka ba laifi bane, ko haram ko shi azzalimi ne ko ba azzalimi ba, in zaka masa aiki ne ba matsala bane. Amma ka dinga sayar da mutanen yankin ka dan a baka kuɗi, kai daƙiƙin ina ne? To amma ba laifin ka bane, laifin masu ilimi ne da suke cikin harkar suka bari ka fi su influence har ka kai gurin da zaka iya ka buɗe baki ka kalli manya waɗanda irin ka shigo lokacin kana iya ma wanke musu mota. Dan ina da imani da cewa wannan da aka ba national appointment a lokacin da yake, a wannan lokacin da ma ya fara zama star, ina da yakinin kai Rarara, ina da yakinin ko naira 5 sha'awa take baka. Lokacin da nan ban Allah ya gama digiri, ina da yakinin naira 5 ma sha'awa take baka. Amma da yake shi ma bai san abin da yake yi ba, gashi nan ya bari har ka zo ka madadin ka zo ka nuna mana kai kai ne babba, idan an yi mana ba daidai ba ka tsaya da voice ɗinka ka yi magana. Tun da ake wannan rigimar ta Bola Ahmed Tinubu, kun taɓa jin shi wannan ba Allah ya fito ya faɗa ya wani criticizing ko kuma ya faɗa ya ce wannan abin da ake ba kyau? Saboda yana da personal interest. Ban damu da shi ba sosai saboda ana bashi, amma na damu da shi sosai saboda leader ne kuma yana wannan a halayyar. Inda average mutum ne yake irin wannan halayyar, sai mu yi shiru. Yanzu akwai irin su Nuhu Abdullahi, ba wanda ya damu da sabgogin da ke saboda ba leader bane, yaro ne ire-iren mu wanda shi ma Allah ya bashi dama ya je ya kwato abin da zai iya kwato daga cikin jikin gwamnati. In kun kula, ba kwa ganin ana magana ana zagin shi saboda me? Iyakacin shi ya ɗanyi wani otu. Amma shi wannan Rararan yana da guts na ya ce duk masana'antar sai sun zaɓi Tinubu, duk wani ɗan arewa sai ya zaɓi Tinubu. Har 'yan arewa, kanku ya waye, ku tashi tsaye, ku san wa kuke so, ku zaɓi wa kuke so. Kun gane? Idan an ba ku kuɗi, ku daina karɓa. 'Yan siyasan su gano cewa ranar zaɓe in an ba ku kuɗi ba ku karɓa. Abin da nake cewa ku daina karɓa, in kuɗin arziki ne, ni zan ce ka karɓa. Mene 3,000? Mene 2,000? Na san cewa maybe akwai wanda suke yan sati ba su ga 3,000, 2,000, amma muna magana ne akan an sai rayuwarka ne na shekara 4 a 3,000, 2,000. Haba, kai ma baka yi amfani da ƙwaƙwalwa ba mana. In an ba da 3,000 ɗin baka ci ba misali, kana son ka ga mun cewa gobe ba za ka samu yadda za ka ci abinci ba? Za ka samu, tunda in suka baka 3,000 ɗin ka jefa kuɗin ka tafi, shekara 4 ba ruwansu da kai.
To me yasa ba za ka tsaya ba ranar zaɓe ka tantance wanda kake ganin kamar yana ɗan da alamun adalci, wanda zai ɗan iya baku abin da kuke buƙata, abin da kuke tunanin idan kun zaɓe shi zai iya zama?